Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau za mu fara muku ne da ƙayataccen labarinmu mai suna Karayar Arziki na marubuciya Balkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Filin Abdul, wanda ni Maman Al'amin zan dinga gabatar muku da shi. A sha sauraro lafiya. Kar ku manta, ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Burum aka turo ƙofar tamkar za a cire ta. Zaune yake a bakin gado yana harhaɗa wasu takardu. Hankaɗo ƙofar bai sa shi ko gezau ba bare ma ya ɗago, don ya san bai wuce matarsa ce Lubna ba da wannan ɗanyen aikin. Ya huro hanci haɗe da riƙe ta huro hanci haɗe da riƙe ƙugunta da hannu biyu. Wata uwar harara ta watsa masa wadda bai ma san tana yi ba. Umar Faruk, ta kira sunansa cike da masifa. Bai amsa mata ba, bai kuma ɗago ba, harkar gabansa kawai yake yi. Lubna da ke tsaye tana karkaɗa jiki ta kuma ƙumbula, da haka ta ci gaba da magana cike da tsiwa. Gaskiya ni kam na gaji. Ka san yadda za ka yi da ni wallahi. Shekaran jiya ka cire yara daga makaranta. Ban ce maka komai ba. Yanzu kuma shi ne za ka zo da mutane suna zazzagaye gida? Shin me kake nufi? Ko shi ma gidan saida shi za ka yi ne? To wallahi idan ma tunanin haka kake yi ka canza. Dan ba zan rayu ba ni da tsuntsu ba ni ga tarko ba. Ai dama na san tun da aka aura maka waccan 'yar ƙauyen sai mun shiga bala'i. Ga shi nan tun ba a je ko'ina ba komai ya ƙare. Mayya mai farar ƙafa ta shigo rayuwarmu. Saura kuma kurwanmu ake bibiya a lashe yanzu. Ɗan tsaki ya ja idonsa a kan takardun da yake zubawa a cikin wata 'yar jaka. Sai da ya gama tsaf sannan ya ɗago fararen idanunsa yana kallon ta. Ya nuna ta da ɗan yatsa. Lubna, shiga hankalinki. Kin san ba na son shirme ko? Gida kam zan saida shi, idan kuma naki ne sai ki hana. Ina mai yi miki albishir da ki fara shiri don nan da kwana 2 za mu bar musu gidansu. Jar uban nan kai? Wallahi Umar baka isa ba. Ai ni ma ina da haƙƙi da gidan tunda 'ya'yana suna da gado. Kansa ya girgiza yana rataye jakar a kafaɗa ya ce, mahaukaciya kawai. Sai ki bari sai na mutu kafin ya zama gadon nasu. Umar, ni kake kira mahaukaciya? Bai tanka mata ba ya tako cikin nutsuwa ya nufi hanyar fita. Da sauri ta sha gabansa tana wuce. Wallahi babu inda za ka je sai ka sanar da ni wace ce mahaukaciyar. Kallon sama da ƙasa ya mata ba tare da ya yi magana ba ya ja tsaki tare da raɓawa ta gefen da zai wuce. Da sauri ta kuma shan gabansa. A fusace ya ce, wallahi ko ki tashar min a hanya ko kuma na kashe fuskarki da mari. To ka mare ni mana, na ga dai ni ma Allah ya bani hannun da zan rama. Ya ce ko? I, ko za ka gwada ni? Wani ƙasaitaccen murmushi ya saki ya raɓa ta ɗayan gefenta ya fice, yana cije leɓensa. Bisa ta yi da kallo tana girgiza jikinta alamar tsumuwar bala'i, sai kuma ta rushe da kuka. Ya ce to fa, ana yin ta. Shi kam ko da ya fito ɗayan ɓangaren ya shiga babu kowa a falon, sai sassanyar ƙamshi da na AC da ke tashi. TV ma a kashe take. Hanyar wani ɗaki ya nufa. Tana zaune a bakin gadon da ya sha gyara, a nan ma ƙamshi ne mai daɗi da saka zuciya nutsuwa ke tashi. Ta rabka tagumi, daga ganinta ka san tana duniyar tunani. Gyaran murya ya haɗe da sallama, firgigit ta ɗago tana kallonsa. Sai kuma ta zamo daga gadon baki na rawa ta ce, yaya ina yini? A taƙaice ya amsa da lafiya ya ci gaba da faɗin, ki fara shirya kayanki, nan da kwana 2 za mu bar gidan nan. Bai jira cewar ta ba ya fito abinsa. Wasu siraran hawaye suka zubo daga kumatunta, a fili ta ce, na shiga uku ni Asma'u. Shi ma gidan ka saida ya Faruk? Ni kam na ga ta kaina, kar fa maganar Anty Lubna ya zama gaskiya. Ta rushe da kuka mai ban tausayi. Na kalli Zara, Zara ta Tun daga ƙofar gida na fara cin karo da wasu manyan motoci a kori-kura har uku. Duk an loda musu kaya. Raɓawa na yi ta gefensu na shiga cikin gida. Lallai tashi ya tabbata, na faɗa a zuciyata. Ina bin ko'ina na gidan da kallo. Asma'u na ga ta fito da akwatuna biyu a hannu tana ja. Umar da ke jingine da motarsa yana latsa waya ya ɗago yana kallon ta. Ɗan taɓe bakinsa yana kau da kai daga kallonta, a ransa ya ce, yarinya tamkar mara laka a jiki, komai nata salaf-salaf. Maganar ta ce ta katse masa tunaninsa, ta ce yaya ga su. Bai yi magana ba ya ajiye wayarsa saman mota. Boot ya buɗe mata ta saka akwatunan ya rufe, sannan ya ɗauki wayarsa ya buɗe Motar ya shiga. Asma'u tana tsaye sai faman bin gidan da kallo take yi, kwata-kwata zuciyarta babu daɗi take ji. Ta san Yaya Umar ma yana dakewa ne kawai kasancewarsa mutum jarumi mai dakiya da kawaici. Duk ɓacin ran da Umar zai shiga mawuyaci ne ka gansa shimfiɗe a fuskarsa. Mutum ne da ya iya ɓoye sirrin zuciyarsa. Ganin bata shigo ba ya yi mata wanda sauri ta buɗe motar amma bata shiga ba. Ta ɗan sunkuyo ta ce, "Yaya Faruk, Anty Lubna fa?" Ƙaramin tsaki ya ja ya ce, "Ba ta nan. Tun ɗazun kina ta ɓata min lokaci." Jiki a sanyaye ta shiga motar ya ja ya fice daga gidan zuciyarsa na masa zafi. Amma sai ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake yi. Tuƙi yake yi a hankali tamkar baya so, daga shi har ita babu mai iya magana. Lokaci-lokaci ita takan share hawaye yana kallonta ta gefen ido. A ƙofar wani matsakaicin gida ya yi fakin, ko ba a faɗa ba nan ne gidan da za su dawo domin a nan muka tadda motocin a-kori-kurar nan suna ta aikin sauke kaya da shigar da su cikin gidan. Kaɗan ya kalle ta, "Ki shiga ciki, su Hasiya da Rafi'a da Fati duk suna nan. Su ne za su taya ki gyara kayanki, ni bara na je wani waje." To Allah ya tsare, sai ka dawo. Amin ya faɗa a kan leɓɓansa. Buɗe motar ta yi ta fita har ta ɗan fara tafiya sai kuma ta jiyo. "Yaya Faruk, kayan fa?" Bai tanka mata ba sai da ya tada motar, "Ki je, idan na dawo zan shigo da su. Yanzun sauri nake yi." Magana yake yi amma ko inda take baya kallo. Ita ma kanta ta jinjina ta juya ta shiga cikin gidan. A bakin matsakaicin bakin gate ɗin suka yi karo da matasan samarin da suka gama shiga da kayan nata. Sannu ta yi musu sannan ta shige ciki. Bin ko'ina take yi da kallo, gidan ƙarami ne irin ginin talaka. Mai ƙaramin ƙarfi, ko'ina shaƙe yake da siminti limus. Haka ta ƙarasa cikin gidan tana raba hanya. A bakin famfo ta ga Afra da Amra, yaran Aunty Lubna, suna ta wasa da ruwa. Bata musu magana ba gudun kar cibi ya zama ƙari. Dan Aunty Lubna ba ta son abin da zai taɓa 'ya'yanta ko kaɗan. Ƙofar falon ta tura ta shiga. Rafi'a da Fati Hasiya suka zo da gudu suka rungume ta. Ita ma rungume su ta yi suna mai murnar ganin juna. Hasiya ta ce, "Kai Anty Asma'u, kin ganki kuwa? Wallahi kin yi bala'in kyau. Gidan ya Faruk ya karɓe ki." Harara Hasiya ta yi cikin sigar wasa, "Hasiya kina nan dai baki canza hali ba wallahi." Dariya suka yi su duka, Asma'u ta bi falon da kallo. Babba ne sosai sai kowace kusurwa da akwai ƙofa. Ganin kallon da take ma falon ya sa Rafi'a faɗin, "Wallahi anty tsarin gidan ya yi sosai. Kin ga nan family falo ne, wancan ƙofar shi ne naki. Akwai falon ki da bedroom sai bathroom. Wancan kuma na Aunty Lubna ne, ita ma iri ɗaya ne da naki. Wancan na tsakiyar kuma na ya Umar ne." Murmushi Asma'u ta ce, "Allah ya tabbatar da alkhairi to." Amin suka faɗa su duka. Kama hannun Fati tai tana faɗin, "Zo mu je ki gani, har mun fara haɗa miki bedroom ɗinki." Ɗakin da ya kasance nata suka nufa, tuƙuru suka dage suna aiki. Kafin ƙarfe 2 sun gama komai har babban falon sun saka kujerun da suka kasance a da na ɓangaren baƙi a gidan nasu da suka taso. Ɗakin ya Umar suka shiga, shi ma tsaf suka gyara mashi, ko'ina ya ɗauki haske. Duk bidirin nan da suke yi ba su ji motsin Lubna ba sai yanzu. Duk sun zube a family falo suna mai da numfashi. Hajiya Lubna ta shigo ita da Suhaima ƙanwarta. Suhaima ta bi falon da kallo tana wani yatsune fuska. "Anty Lubna, wai kina nufin a nan ya Umar zai ajiye ki? Ai ko 'yan aikin gidanmu sun fi ƙarfin zama a cikin wannan kangon." Baki Lubna ta taɓe, "Ki bar sa kawai Suhaima, ni ma ina raka shi ne na ga iya gudun ruwansa. Amma wallahi ba zan zauna a wannan ƙonannen gidan ba, sai ka ce wata faƙiriya. Shi ma ya san ba mu gaji tsiya ba wallahi." "A'a to ya kamata dai ki ɗauki mataki. Wannan gida sai dai su O'o waɗanda dama a tsiya aka taso, shigarta wannan gidan ai ita ƙarin ci gaba ne. Rafi'a ta miƙe da nufin mai da martani don ta san sarai da Asma'u suke. Da sauri Asma'u ta riƙe hannunta tana girgiza mata kai, alamar a'a kar ta ce komai. Lubna ta galla ma Rafi'a harara. "To tabbatacciya, da kika tashi dukan mu zaki?" Shiru Rafi'a ta mata don Asma'u ta hana ta magana. Suhaima ta tuntsire da dariya, "Anty Lubna, kin ga mu je, ni fa kin gani ba kowace bola ba ce abin kallo a gare ni." Fatima ta buɗe baki za ta mai da martani Asma'u ta harare ta. Daga ƙarshe ma tashi ta yi ta kaɗa kansu suka shige cikin falonta. Daga Lubna har Suhaima ba haka suka so ba, sun so su Hasiya su kula su a yi ba daɗi. Dama neman dalili suke yi da dangin Umar ɗin.
Suna shiga Asma'u ta rufe su da faɗa akan ita fa ba ta son tashin hankali. Da haka komai suka yi mata kar su ce za su sake kula su. Shiru suka yi mata, kowa tana turo baki don su haƙurin Asma'u haushi yake ba su. Sai magriba ya Umar ya dawo gidan, suna zaune bayan sun idar da sallah ya shigo. Su duka rusunawa suka yi suna gaida shi, ya amsa babu yabo babu fallasa. Ya ce ku tashi na maida ku gida. To, to suka faɗa, kowa tana miƙewa da neman mayafinta, kowa ya shirya suka yi ma Asma'u sallama. Hawaye ta fara da roƙonsu don Allah su ringa zuwar mata akai-akai. Haƙuri suka bata suka ce za su rinƙa zuwa. Dama makaranta ce take hana su. Ya Umar duk yana jin su, ganin sun ƙi tahowa ya doka musu tsawa, kai, ba na son raini fa. Ba ma su bari ya ƙarasa ba suka fita da ɗan gudunsu. Asma'u ta cusa kanta tsakanin cinyoyinta. Tana kuka saboda kewar 'yan uwan nata. Ko ba komai yau ta ji daɗin ganin su, sun yi hira ta ji farin ciki a ranta. Bata kuma saka ya Umar a idonta ba har wayewar gari, dama ba zuwa kwana ɗakinta yake yi ba, ita kuma ba ta zuwa ɗakinsa. Dan duk haƙurinta tana da matuƙar zuciya duk da ta san ba son ta yake yi ba. Hasali ma taimakon ta yi. Amma ai bai dace ya rinƙa mata haka ba ko don darajar zumuncin da ke tsakaninsu. Share hawayenta ta yi ta miƙe zuwa kicin domin haɗa breakfast. Ruwan shayi kawai ta dafa da Lipton da kayan ƙamshi don bata ga wani abu ba a store ɗin gidan. A tsakiyar falon ta zo ta ajiye kofuna da flask ɗin shayi don ya Umar baya cin abinci a kan dining. Tana cikin ɗan gyara kayan ya fito daga ɗaki sanye cikin farar jalabiya. Rusunawa ta yi ta gaida shi. Sau ɗaya ya amsa ya fice, mintuna kaɗan ya dawo ɗauke da baƙar leda a hannunsa. Asma'u na zaune a babban falon tana jiran dawowarsa don ta tambaye sa yadda za a yi. Ledar ya miƙa mata, hannu biyu ta sa ta karɓa tana masa sannu. Kujera ya samu daga nesa da ita ya zauna, ita kuma ta buɗe ledar. Biredi ne a ciki sai madara irin 'yar sachet ɗin nan guda uku. Sai sukari da bota ta leda. Ganin yadda kayan shayin yake ya sa ta rarraba kowa a kofi ta ajiye. Gamawarta babu daɗewa sai ga su Amra sun fito da gudu. Jikin baban suka faɗa suna faɗin Daddy, ya ce na'am twins ɗina, kun tashi lafiya? Lafiya lau. Daddy, yaushe za mu koma gidanmu? Nan gidan babu daɗi. Sai zafi babu AC. Murmushi kawai ya musu ya kama hannunsu suka sako ƙasa inda Asma'u ta haɗa ma kowa shayi. Daidai nan Lubna ta fito ta ci kwalliyarta cikin pink ɗin shadda sai zabga ƙamshi take yi. Afra da ta kurɓi shayi ta yi saurin zubo shi a ƙasa tare da cilla ma Asma'u biredi da ta bata bayan ta shafe shi da bota. Ni dai ba zan sha tea ɗin nan ba mommy, babu daɗi fa. Ni dankali da ƙwai nake so. Ga lala Asma'u tai tana kallon ta, ganin haka ita ma Amra ta yi cilli da nata gefe. Ya Umar duk yana jin sa amma ya kunnen uwar shegu da su. Sai danna shayinsa da bread yake yi hankali kwance. Duk da ta harare shi, to kaji su fa ba za su iya shan wannan tea ɗin ba. Mai kama da ruwan wankin kai, ko ni wallahi ban goyi bayan su sha ba. Tunda su ba dabbobi ba ne ba. Ɗago idanunsa da suka yi ɗan ja ya yi yana kallon ta, bai ce komai ba ya maida kansa ya ci gaba da yin break ɗinsa. Asma'u ma tea ɗinta ta ja ta sha ba tare da ta sake kallon inda Lubna da yaranta suke ba. Ai ko ganin haka ya sa Lubna fara zubar da ruwan masifa da tijara. Sai zabga ma ya Umar gori take yi. Wai ai babanta ne dama silar arzikin nasa. Wallahi ta yi nadamar aurensa. Don aurensa bai amfane ta da komai ba sai faɗawa tarkon wahala. Da haka dole ne ya sake ta, ita ba za ta zauna da shi ba. Ba za ta zauna da shi ta ringa shan ruwan wankin kai a matsayin shayi ba. Haka ta yi ta zabga ruwan masifa babu wanda ya kula ta bare ma ya tanka mata. Asma'u tana gamawa ta tattara komai ta koma ɗakinta. Shi ma miƙewa ya shige nasa ɗaki. Ita ma ganin babu sarki sai Allah ta ja hannun Afra da Amra suka bar gidan. Bayan wasu 'yan mintuna Umar Faruk ya fito tsaf sanye cikin ƙananan kaya. Sai zabga ƙamshi yake yi. A raina na ce bawan Allah nan ya iya ɗaukar wanka wallahi. Ɗakin Lubna ya shiga amma sai ya ga wayan bai ce komai ba ya fito ya shiga na Asma'u. Tana falo kwance a doguwar kujera, chat take yi abinta. Sai faman murmushi take zubawa. Sallama ya yi mata sannan ya zauna kujerar da ke fuskantar ta, ita ma tashi ta yi ta zauna ta ce sannu. To masu sauraro, a nan za mu dakata.